Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ko wannan yanki namu na Afirka, ko kuma sauran sassan duniya baki ɗaya. To jama'a, idan za ku iya tunawa, mun fara kawo muku tarihi akan yanayin yadda Turawa suka shigo ƙasar mu ta Najeriya da kuma yanda suka share fagen kafa mulkin mallaka ta su a wannan yanki namu na ƙasa da ake kira Najeriya. To idan za ku iya tunawa, a shirinmu na baya mun ba ku bayanin akan yanda 'yan kasuwa Turawa masu kulla alaƙar kasuwanci suka shigo ƙasar mu ta yankin Najeriya, kuma suka yi ƙoƙarin kafa ko kuma ƙulla alaƙar kasuwanci da yankunan masarautunmu ko daulolinmu da suke yankin da ake kira Najeriya. To a yau jama'a, za mu duba tarihin ɗaya daga cikin waɗannan Turawa 'yan kasuwa shahararru wanda suka zo suka share fagen kafa mulkin mallaka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shi dai wannan bature shi ne wanda ake kira George Goulder. Amma cikakken sunansa shine Sir George Taubman Goulder, wanda ya kasance ɗan kasuwa kuma masanin mulki ɗan ƙasar Ingila, wanda ya share fagen kafa mulkin mallakar Ingila a Najeriya. Ya yi yawo sosai a nahiyar Afirka kafin ya zo Najeriya domin ya ƙulla alaƙar kasuwanci da kuma share fagen kafa mulkin mallaka a Najeriya. A shekara ta 1879, wato 1879, ya yi nasarar haɗa kan Turawa 'yan asalin ƙasar Ingila masu yin kasuwanci a gaɓar kogin Niger, kudanci da arewacin yankin, domin su zama kamfani ɗaya kuma su yi aiki tare domin cimma buri na kafa mulkin mallakan ƙasa ta su ta Ingila. Don haka ne waɗannan ƙananan kamfanoni suka haɗe suka kafa kamfani mai suna National African Company, kuma gwamnatin Ingila ta zuba jari a shekara ta 1881 wanda ya kai fan miliyan 1 a shekara ta 1879. A wannan shekara ta 1879, wato 1879, Sir George Goulder ya yi nasarar canza kamfanin suna zuwa Royal Niger Company, kuma a shekara ta 1886 ƙasar Ingila ta yi wa kamfanin rijista a matsayin kamfani mallakar ƙasar. A ƙarƙashin kamfanin Royal Niger Company, Sir George ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin ya kafa tasoshin kasuwancin Ingila a yankunan da suke a gaɓar kogin Niger. Daga bisani kuma Goulder ya yi ƙoƙari wajen ganin ya share fagen ƙulla alaƙar mulki tsakanin Ingila da yankunan da suke a wannan ƙasa ta Najeriya. A shekara ta 1897, Goulder ya shirya ƙaramar rundunar soja wadda ya yi amfani da ita wajen ƙwace mulki daga hannun sarakunan Ilorin da Nufe, kuma ya mayar da su ƙarƙashin ikonsa, shi ke naɗawa kuma shi ke cirewa. A shekara ta 1900, wato 1900 a turance, gwamnatin Ingila ta umarci Sir George Goulder ya miƙa duk wani yanki da yake iko da shi zuwa ga sabon wakilinta, wato Sir Frederick Lugard, wanda zai kafa mulkin mallaka. Wannan ya nuna cewar kenan aikin Turawa 'yan kasuwa ya ƙare, kuma yanzu ƙasar Ingila tana ƙoƙarin kafa mulkin mallakarta a yankin da ake kira Najeriya. To jama'a, za mu duba tarihin yadda Turawa 'yan kafa mulkin mallaka, wato Turawan mulki, suka shigo yankinmu na Najeriya da kuma yadda suka mamaye ƙasashenmu na Najeriya ko masarautunmu da daulolinmu da suka kama daga yankin kudanci har zuwa yankin arewaci. Sai ku tara a shirinmu na gaba.